Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorial da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba wannan YouTube channel tamu. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, ko da yaushe ina so in muku bayani akan wato dalilin da ya sa mutane da dama suke samun failure a lokacin da suke trading ɗinsu. Number one shine ba su da good strategy wanda zai iya ba su kuɗi a wato market. So strategy akwai su da yawa, akwai su da dama. Shin wanne za ka yi amfani da shi ya baka kuɗi a forex market? Ko wani wanda na sani, wanda in ba ku manta ba, wasu suna trading ne tare da yin analysis, ce za su je su buɗe TradingView, su buɗe TradingView, su dinga muku drawing ɗin chart, suna waye da waye. Duk waɗannan abubuwan ko forex ko ba ta buƙatar irin waɗannan abubuwa. Abin da za ku yi amfani da shi shine an yi ma presented ɗin MetaTrader 4, wato ita wannan MetaTrader 4 ɗin an baka ita, sannan kuma za ka yi customize ɗin candles ɗinka. The only thing shine akan MetaTrader 4 ka rinka identifying support and resistance, supply and demand. Babu abin da ya kai waɗannan abubuwan ba da kuɗi a forex market. Iya waɗannan kawai. Mutane da dama, na ga professional trader wanda he is earning a more than $100,000 within a month, bai taɓa zuwa ya kalli TradingView ba a rayuwar shi. Yana trading ne with just MetaTrader 4. So ba na ba ku garanti cewa wai looking at MetaTrader 4 ku rinka zana wannan, ku je kuna yin long da short, kuna da long da short da ratio ɗin nan, kuna son zana su, kuna waye da waye. So duk waɗannan abubuwan kuwa, they are just wasting of time da mutum zai je. Analysis quite alright, is good, but idan kuka tsaya kuka duba da kyau da kyau, za ku ga cewa ko da brokers ɗinka ne, idan za su baka analysis, za ku is based on MetaTrader 4. Ba wani mutum sai ya je ya ba kanshi a wahala TradingView da waye da waye ba. TradingView ba wai na ce 100% is not good ba, is good, but TradingView ni na mai da shi ne abin da zan je in yi analysis akan shi ya ɗauke ni for a month ina riƙe da wani position nawa. Saboda menene? Shi yana da wani abu wanda kamar a ce kun ga idan na maida wato wannan chart ina ya koma kamar monthly, za ku ga tun 2014 ga yanda market ɗin take tun 2014 ai gashi nan zuwa 2015. So duk waɗannan abubuwa sai mutum ya san su. A TradingView zan iya zoom in shi kai min tun 20 na tun 2005, 2007. Kun ga lokacin da ma gabaki ɗaya babu ma Bitcoin. So kun gani, babu ma Bitcoin lokacin nan. So still duk da waɗannan abubuwan, abinda zan baku garanti akan shine ko ku samu strategy na farko kenan. Iya forex trading yana da matuƙar amfani. In ka samu skill ɗin forex trading, kamar ka samu wani aiki ne wanda yake na hannu, wanda kuma da shi ne za ka rinka yin duk abubuwan da suka dace a kasuwa. Na farko shine akwai trading prop firms da suke ba wa mutane. They have the money, suna da kuɗi a tattare da su. Su kawai what they want from you is the skill. Ya zama da cewa kana da skill, ka iya trading, they will give you some money, ka je kai trading, ku ringa raba shiye da su. Let's say ka ce kana ɗaukan 80%, su suna ɗaukan only 20%, saboda su abin da suke buƙata a kanka shine kaɗan daga gare ka, saboda kana da skill ɗin. Tun da ne kana da skill, ba za su iya miƙa ma kuɗin direct ba. They have to test you, su sanya skill ɗinka, shin ka iya wannan trading ɗin, yaya za ka yi ka gabatar da wannan trading ɗin? Ɗaya daga cikin abubuwan da forex take da shi wanda dukkanin entirely crypto market ba ta da irin waɗannan abubuwa. Duk da cewa dai idan muka haɗa crypto market ɗin da forex ɗin, za mu ga abubuwa ne waɗanda a already forex ce ta samar da waɗannan abubuwa. Saboda a forex, duk yadda ka kai ga kana cikin wato abubuwan da suka danganci candles da waye da waye, za ka so ya za a yi ya zama da cewa wato wannan abin da ka fitar da shi, forex ta karɓe shi, ya zama pair ko kuma ya zama stocks ko kuma ya zama wani abin da za a iya sa shi a cikin MetaTrader 4 ko kuma MetaTrader 5, ya zama da cewa an yi including ɗin shi. So duk waɗannan abubuwan suna nan waɗanda ya kamata a ce mutane sun san su, waɗannan abubuwa da suke da amfani. Sannan kuma ya zama da cewa idan kana da wannan skill ɗin, abu na biyu da zai biyo baya shine ka za ka iya samun kaman waɗanda wanda yake mai kuɗi, yana nan da kuɗin shi a ajiye, but bai san ya zai iya juya su ba. Zai iya zuwa invest in you, ya ce ba gashi nan ku ringa yin 50-50 ɗin kuɗin da ya samu, saboda he has the money. Shi yasa nake faɗa muku cewa once kuka join ɗina, kuka biya mentorship, which is 50,000 naira, just not to give you the signal, Kamar yanzu yadda na canza wannan tsarin signal ɗina, my VIP group, I will only the my VIP signal group, I will only focus on gold signal. Dalilin da yasa zan ringa bada gold signal shine yawancin masu amfani da signal mutane ne waɗanda su suna bukata a kodayaushe su ringa withdrawal ɗin kuɗaɗen su, a kodayaushe suna samun kuɗi daily suna withdrawal, wanda na faɗa muku cewa the recommended broker da mutum zai yi amfani da shi, we have Exness broker, waɗanda za su iya biyan ka kuɗin ka take cikin minti 5, cikin minti 10. In ka requesting withdrawal, they will pay you in the period of minutes. So abu ɗaya, abu na biyu kenan da nake so in bayani akai shine signal group na. Abin da yasa zan ka bada gold saboda within the day mu fita daga market in ya zama da cewa you go out with the market with the profit. Ba zan taɓa yadda in zo kana biyan 20,000 naira monthly ba, then bana delivering din abin da zai baka more than that 20,000 naira da ka biya ni. Saboda menene? Zai zama ma asara ne, babu riba a cikin shi, kuma baka san ma me kake ba, ba mu san ma me muke a cikin kasuwar ba. So quite alright, yanzu ina nan zan fita da program wanda already zamu rinka samu idan mutum ya biya 25,000 naira, ya biya for the whole year subscription na wato VIP signal dina. Zan rinka baka signal for the whole year. Saboda menene? Ina so mutane da dama ya zama da cewa ba wai a rinka an san kuɗin ba, su kafa jarin su da kansu, sannan kuma su biya mentorship, kuma su iya aiwatar da bada signal din da kansu. So duk waɗannan abubuwan na yi ƙoƙari na yi cover ɗinsu yadda za ku fahimce su, kuma na yi mai da shi easiest way da ya kamata mutum ya fahimci forex market gabaki ɗayanta. So dukkan waɗannan bidiyoyi na yi su ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma zan ɗauke ku through the step ku je ku ga yadda ne waɗannan bidiyoyi, duk da cewa ba wannan bane. So amma kuma zan kai ku zuwa cikin wato ainihin VIP signal group ɗina ku ga yanayin performance ɗina da nake bada signal da kuma dukkan abubuwa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda nake wato VIP signal ɗina, kamar yadda kuke gani a nan. Let's say this week ai ya fara, yau muna Tuesday ne, I think yau muna Tuesday 24 ne na fara, inda na ce musu wato good morning, good get ready tomorrow. So tomorrow in ta yi already 24. So na ce instant sell euro JPY. Kamar yadda kuke gani, mun shiga cikin profit, move SL to the entry point, inda nake faɗa cewa mutane su rinka moving SL su da entry point. So wannan shine gold, mun riga mun yi gold sell between entry ya hitting, sannan buy euro JPY now. Lokacin da muka sa break even shine between entry ɗin shine break even, wanda already mun yi cover din dukkan waɗannan abubuwa. Idan ka shiga cikin wato signal group ɗina, idan baka fahimci menene signal break even ba, muna da video da muka gabatar da shi wanda zamu tura maka kalla, wanda zai sa ka ƙara fahimta menene wato wannan break even din yake nufi. So sai na ce buy. Lokacin da ya meeting na samu breakout na cewa lalle market din it has changed direction, which is yake ba mu almost 10 years, almost 11 US dollars. Kun gani, 11 pips, apply same as my SL. So na riga na sa stop loss, gashi nan da kuke gani da sauransu. So close profit now, let's wait for gold. Close with profit now, na ce musu closing with profit. Gold, close gold sell. So na yi ma gold sell, na ce musu closing with profit also. Sai na ce musu buy gold. So inda na ce gold za mu dinga trading din shi daga 102 daily kenan a rana. But idan muka samu profit, kamar yadda nake bada signal ina, akwai abin da yake zuwa shine idan muka yi profitable, muka samu profit na wannan signal, no need to in ci gaba da baku signal. I should wait, rather wait for the tomorrow, sai ina ta analysis har Allah ya kai mu zuwa gobe, sai in ƙara samun entry mai kyau domin ya zama da cewa mun samu. So kamar yadda na bada wannan, kun ga entry din mu shine 1984.50, so kuma stop loss ɗin 1983.50. So between 1984 to 1983.50 is just 20 pips away from my stop loss. Kun gane? So it's just 20 pips away from my stop loss. Sannan kuma 19 E TP, oh, so yes, it's just 20 pips. Sannan kuma 1987, 84, 85, 86, 87, 30 pips take profit ɗinmu na farko. Sannan 1990 muna da almost 80 pips na take profit. Sorry, muna da almost 60 pips na profit taking. So now what has happened shine, ku duba ku gani inda na ce musu gold, ga inda entry din mai kama 1984 zuwa 1986, 84, 85, 86.65, almost 25 pips away da abin da muka samu, wanda already na riga na sa shi a nan wayan. Sannan kuma na so wannan nan kuma wani update ne da na samu sana 30 pips, take profit if you made it. Na ce su ɗauki profit, sai na ce musu if you made it, you can take profit. So what has happened? Already mun riga mun samu 30 pips, na ce shi taking profit. So ina I suggest kowa at that very time yayi Taking profit. So kun ga umma mutum bai taking profit ba, to our last entry da muka shiga is 1985. Already muna cikin profit akan wancan. Sai na ce masa sell gold now 1985, stop loss 1990, that's 50 pips. Idan kana using 0.01, let's say the lowest lot size da mutane suke amfani da shi shine 0.01. So the only that 0.01, the lot that it will give you is just 5 US dollars. It's just 5 US dollars zai baka lost, which is very good amount of money. Let's say ka zo da $100, your loss is just $5 within my signal. So now gashi nan, sai na ce 1978 to 1978 is about how many pips? Idan muka tsaya muka yi lissafi, za mu ga cewa a pips ne mai yawa wanda na wato bayar da shi na wato wannan abun. So abin da na ba da daga wannan zuwa na is about 70 pips. 70 pips shine abin da na bayar na wato wannan stop loss ɗin. Ina fata kun fahimta. So wannan shine 70 pips. To 70 pips ɗin nan is about $7 daga wato wannan stop loss ɗin nan naka shine $7. Ina fata kun fahimta. Shine wato ainihin 70 pips. Kun fahimta kenan. So wannan shine abin da nake muku magana akai. So na abu na biyu shine na ce musu don't play with this signal, so because of I have assurance da abin da na zo na ba da na ainihin wato wannan don't play with it. Sai na ce musu sell gold na 15 pips. Sai na zo na ce musu 40 pips. So already da ya yi hitting 40 pips, na riga na sa musu na wato 40 pips, abin da zai baka almost 20 US dollar ne a cikin wannan. So already akwai abin da yake faruwa ana idan mutum yana using signal ɗina. Idan aka baka stop loss, aka baka take profit, idan kasuwa ta je at least kasuwa ta je 40 pips, akwai abin da muke cewa close partial. So in kana using 0.01 ne, sai ta tafi zuwa 40 pips, let's say kana da $100, 0.01 zaka iya shigan shi times 2 da 0.02. Partial close ɗin da zaka mai a 40 pips nan zai cire ma $4 profit. Sannan kuma ɗayan $4 ɗin tana running into profit. So zaka yi holding ɗinta with between entry wanda na muku bayani. In mutum bai sani ba, zan iya tura mai bidiyo domin ya ga yadda ake saka setup ɗin between entry ɗin nan da yadda zai amfani da shi. So what has happened is that, bari mu ga me ya faru at the end. Shine ya zo wato ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, ya zo $18. Kun gani, 0.05 yana baka 18 US dollar. That's about how many pips? Is a lot of pips da ya bada. So take profit din is like this. Wanda suke bi na ma a TikTok za su ga formation lokacin da na shiga wannan entry din na kasuwa. So now already ya riga ya mana hitting take profit 1, kamar yadda kuke gani a nan. Wato a nan wajajen ya mana taking take profit 1, which is 0.05. 0.05 is a lot of money da ya yi taking din shi a nan wajajen. So 0.05 ya riga ya mana taking din shi a nan wajajen. Ina fata kun fahimta. To wannan shine 0.05 da ya taking din shi a nan wajajen. So now abin da ya rage mana shine abin da za mu yi, abin da ya rage mana shine abin da za mu yi shine already ya riga ya mana taking din wannan profit din. So now we will keep waiting. Abin da yake faruwa shine za mu ci gaba da waiting, za mu ci gaba da bibiya, za mu ci gaba da kallo. So abin da ya faru shine at the next shine 0.03 already ya baka $33. Kuma masu 0.03 din, let's say kana using $500, 0.05 is enough kai amfani da 500 US dollar, $500 ka ringa trading with 0.05, because of your risks with that amount a cikin take profit dinmu. You are only risking, let's say, only $25 per entry. So you already make $30. $30 is a good amount of money da ya kamata mutum ya sani cewa is a good amount of money da zai yi amfani da shi. $33 idan kai convert shi a leda is a good amount of money. So already gashi na sa musu yayi taking profit. So kuma already kun ga yadda kasuwan ta tafi. So about how many pips? $76 already. So gashi nan take profit to about 100 pips kenan, $48, 0.05, 0.05. Na ce musu already dark market is closed with 100 pips. 100 pips shine target din mu daily. Idan ya je 100 pips, 50 pips za mu sa between entry. In ya dawo mana da entry din mu na 50 pips, no problem, we will take another trade. So already mutane suna making from my signal kamar yadda kuke gani. Sai na ce masa sell gold now again, wanda already gashi nan da sassafe na ce masa 20 pips gold, another pips, 25 pips, 40 pips. Gashi nan komai kuna kallo. Ga sell din 1990.75, 1990.90. Gashi nan da entry din ya kama. Ga sorry, anything is with proof. Ina so ku ranka gani ya kusan me nake gabatarwa a abuna, saboda wasu za su iya cewa abin da muke yi kaza kaza muna a no, I want everybody to know what I'm doing.
In ina yin wani abu wanda yake is fake, you will know it here, because of duk wani entry nawa with profit muke shiga. Ku dinga duba timing din ma da muke shiga da wannan. I told you to wait, profit is coming. So kun ga what is has done. Kamar yadda kuke gani, already mun samu 140 pips a cikin wato wannan signal da muka bayar. So this is it. Kamar yadda kuke gani, already ya mana taking profit. Sannan na zo na sa musu wannan shine take profit 2 din, I think, wanda muka shiga da shi, which is ya riga ya mana taking din shi. So now this is it da abin da muke gabatarwa na ainihin wato wannan. Sannan kuma akwai wato wannan da nake so muku bayani akai, da na so in muku bayani akan shi. Bari na gani. I think shine advanced mentorship ne wannan. Advanced, muna yin bidiyoyi da dama akan advanced. Sannan muna da wannan as art forex A to Z. Idan baka taba iya forex trading ba, idan ka zo ka shiga wannan group din na saka, da yadda Allah za ka samu ilimi akan forex tun daga A har zuwa Z. In kai beginner ne, baka taba sanin forex, wannan shi zai sa ka samu ilimi dangane da komai. Kamar yadda kuke gani, na screen recording nake, amma kuma ba zai nuna muku abun ba, but A to Z, duk wani abu na forex, you will fully understand forex trading in here da yadda Allah. Da wannan ke cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye. Kar ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙara. Da wannan ke cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye.